Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
A ina ne inda za mu haɗu? Kuma yaushe ne?
Yau kwana 3 da suka wuce na gaya masa ba zan ƙara zuwa gidan nan ba, sai in har ya je gidanmu, amma kuma bai je ba, kuma baya taɓa nema na, sai da idan ni ce na neme shi.
Minal, kin haukace ne? Ta yaya za ki haɗu da mutumin da kika taɓa ganin shi a mafarki?
Babu shakka za mu haɗu da shi. Muddin zobensa yana hannuna, kamar yadda nawa yake hannunsa.
San ki ya min kamun da ba zan iya kwance kaina ba.
Bugun zuciyar masoya.
Idan zuciya ta mutane tana bugawa domin numfashi ne, to ni tawa saboda ambatanki take bugawa.
Ido ya zuba da ƙwalla. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla. Bugun zuciyar masoya.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shirin, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.